Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban labarinmu mai suna Madadi. Kashi na 25 na marubuciya Binta Umar Abbali. Wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Yana tsaye ta idar da sallah ya tasa ta a gaba har kicin ɗin, sai da ya ga ta soma aiki sannan ya fito daga kicin ɗin. Lokacin da ya shiga ɗakin nasa, Naja'atu ta tashi, sai dai tana kwance, ta yi ta yi ta miƙe zaune ta kasa. Jikinta duk ya yi tsami, daga zarar ta motsa ƙafarta za ta ji gabanta yana wani raɗaɗi kamar an barbaɗa barkono. Yana shigowa ta rufe idonta, gabanta na faɗuwa. Zama yana ƙoƙarin cire bargon da ke lulluɓe a jikinta. Ashe towel ɗin da ke ɗaure a jikinta ya kwance gabaki ɗaya, jikinta a buɗe yake. Tsirawa mata ido yayi don sa hannu yana buɗe cinyoyinta. Idonsa ne yake masa gizo, yana ganin kamar ta samu rauni a gurin. Jin yana ta wage mata cinyoyi ya sa ta ture hannunsa tana takure jikinta, haɗi da sake rintse idonta. Gaskiya bai yarda ba, dole ya ɗauko likita mace ta zo ta duba masa ita. Sunanta ya kira, ta yi shiru kamar bata ji shi ba. Ya ce, tashi ki shiga ruwan zafi ki yi wanka, sai likita ta zo ta duba ki. Ko kin samu rauni. Wannan magana da ya yi sai ta sa hankalinta ya mugun tashi. Ita ma jikinta na bata gurin da akwai rauni, don zafin da take ji ya fi gaban a kwatanta shi. Tana jin motsin tashinsa daga gurin ta buɗe idonta, ta ga ya nufi toilet. Kafin ya fito sai da ya wanke bedsheet ɗin da ya ɓaci da sauran abubuwan da suka ɓata. Sannan ya haɗa mata ruwan wanka, ya fito yana goge hannunsa da ƙaramin towel. Ganin bata tashi ba ya sa ya sunkuya ya ɗauke ta ya nufi toilet ɗin da ita. Naja'atu da ƙyar ta iya tsugunnawa gaban ruwan wankan. Tana rintse idonta da cizon lips ta yi wankan tsarki. Ganin tana karkarwar jiki ya sa ya ɗauki soso da sabulu. Ya yi mata wanka tas, ya ɗaura mata babban towel. Wannan karan hannunta ya riƙe don baya son ya ga tana lanjarewa. A hankali a hankali suka fito daga toilet ɗin. Ya zauna da ita a gefen bed ɗin, da sauri ya nufi ɗakin su Saddiƙa domin ɗauko mata kayan sawa. Musaddiq ya tambaya inda kayan ta yake, yaron ya ɗauko mata doguwar riga ta shadda. Yana tambayar abban nasu Naja'atun. Abba Abbas kasa cewa yaron komai yayi, ya karɓi kayan ya fita daga ɗakin. Halisa na shirya dining ta ga ya fito, sai wani rawar jiki yake. Ya nufi ɗakin nasa da kayan Naja'atu a hannunsa. Tsaki ta ja mai ƙarfin gaske a fili ta ce, Allah ya kyauta. Mutum na mamajo. Wurin ta bari cike da takaici da baƙin kishi. Da kansa ya shirya mata jikinta, ya zauna kawai yana kallonta. Ita kuwa kallonta da yake ya sa wata sabuwar ƙiyayyarsa ta sake bijiro mata. Ɗauke kanta ta yi tare da jan tsaki ƙasa-ƙasa, ta ɗan gyara ta kwanta. Abba ya ji tsaki da ta yi mishi kuma bai ji ciwo ba. Shi fa yanzu duk abin da yarinyar za ta yi ba zai ga laifinta ba. Domin babban burinsa shi ne ta zauna da shi, ya ci gaba da kasancewa cikin ni'imar da Allah ya yi mata. Ya miƙe cikin rashin kuzari ya sauya kayan jikinsa, key ya ɗauka ya fita daga ɗakin. Halisa da yaran na zaune a dining suka ga zai fita. Cike da takaici Halisa ta ce, ina kuma za ka je ba ka yi breakfast ba? Ya ce, yanzu zan dawo, zan je na ɗauko likita ne ta zo ta duba ta. Shiru ta yi tana taɓe bakinta. Ya kalli Musaddiq da faɗin, idan kun gama break ɗin ku shiga ku duba yaya Naja'atu, ba ta da lafiya. Suka ce, to Abba, sai ka dawo. Fita ya yi da saurin gaske. Halisa yana fita ta miƙe ba tare da tunanin komai ba ta nufi ɗakin nasa. Naja'atu sai ganin mace ta yi a kanta. Halisa ta ɓata rai sosai ta ce, yanzu ke baki ji kunya da nauyin abin da kika yi ba? Cikin wani irin yanayi take kallon ta kafin ta ce, me na yi wanda zai sa na ji kunya? Kai tsaye Halisa ta ce, kin kasance gado ɗaya da mutumin da ya riƙe ki tamkar 'yar cikinsa. Ai ana barin halas don kunya. Tsaki ta ja ta kalle ta kallon raini. Dama kuma a ciki take da ita dangane da irin sharrin da ta dinga yi mata. Saboda haka sai ta ce, ke ce jahila wacce kika yi fifita al'ada akan halas ɗin da kike maganarsa. Shi kenan, saboda Abba ya riƙe ni kamar shi ya haife ni sai na fasa rayuwar aure da shi. To bari ki ji, rayuwar aure da Abba yanzu na fara. Ki rubuta ki ajiye, Abba Abbas ya zama ni, na zama shi yanzu. Babu sauran wata magana, daidai nake da ke. Halisa ta ɗaga mata hannu a fusace ta ce, to mara kunya, ba cewa ne ki zage ni ba. Na ga kina wani tada jijiyar wuya. Maganar sai ta bata dariya ta ce, ba dole na tada jijiyar wuya ba. Na ga ai kina nema ki shiga abin da bai shafe ki ba. Ina ruwanki da abin da ke tsakanina da mijina, ko kuma ni kin ga ina sa miki ido akan harkokin da kike a cikin gidan nan? Halisa ta ja tsaki mai ƙarfin gaske ta ce, banza mara kunya kawai. Idan namiji ne gashi nan ga ki nan, ki ci gaba da bashi yana ci, wata rana sai kin yi kuka da idanunki. Ta ce, i na ji, ko kukan jini zan yi babu ruwanki, mijina ne.
Halisa ta fusata sosai, ta dinga ji kamar ta turmushe yarinyar. Kawai sai ta fice fu tana wani irin huci. Gaskiya zama bai kama ta ba, dole ta bazaman gidajen malamai. Dan ta ga alamar yarinyar nan za ta kai ta ta baro. Ita kuwa Naja'atu, Halisa na fita ta ja tsaki ta ce, "Banza, mahaukaciya kawai. Sai ka ce an ce mata son mijin nata nake. Za ta zo tana yi wa mutane hauka." Hawaye ta goge tana gyara kwanciyarta, yaran suka shigo, ta ɗan saki fuskarta tana amsa gaisuwarsa. Musaddiq kuwa ganin ta kwance a bed ɗin abban su sai abin ya bashi mamaki. Ya ce, "Yaya Naja'atu, yau a ɗakin abban mu kika kwana ashe?" Da sauri ta ce, "A'a, na shigo na yi masa shara ne sai na kwanta ina hutawa." Da yake bai da wayo sai ya amince da maganarta, suka yi mata sallama suka fita. To Abba Abbas tare suka shigo gidan da Dr. Sa'adatu. Babbar likita ce da ke aiki a asibitin Nasarawa da ke Kano, da yake a nan fayil ɗinsu yake shi da iyalansa. Fitowa ya yi daga ɗakin domin ya ba wa dakta damar yin aikinta. Fargabarsa da damuwarsa shine kada dakta ta ce masa gurin ya samu matsala, shine babban abin da ke faɗar masa da gaba. Cike da kunya Naja'atu ta kwanta, dakta ta shiga duba ta. Dakta Sa'adatu ta umarce ta da ta saka wandonta bayan ta gama duba gurin. Cikin sanyin jiki ta mayar da fan ɗinta ta gyara zamanta, gabanta na wani irin faɗuwa. Tsoron abin da dakta ɗin za ta faɗa take. Dakta ta ce, "Ƙanwata, me yasa kika ƙi ba wa mijinki cikakken haɗin kai a lokacin da yake ƙoƙarin karɓar budurcinki?" Hawaye suka wanke mata fuska ta ce, "Dakta, ba laifina ba ne, wallahi ya fi ƙarfina ne." Dakta ta girgiza kanta tana ɗan murmushi ta ce, "Babu namijin da yake fin ƙarfin mace, ƙanwata. Alhaji bai fi ƙarfinki ba, ke ce kika dinga matse jikinki har kika janyo wa kanki shan wahala. Na duba na gani kawai ɗan tsatsagewa ya amma ba sosai ba. Zan baki magani sannan ki dinga shiga ruwan zafi sau 3 a rana." Ta ce, "To, amma dai gurin bai samu matsala ba ko?" Dakta ta ce, "Babu wata matsala da ya samu ko yanzu." Da sauri ta ce, "Don girman Allah ki rufa min asiri, kada ki sa ya ji, wallahi da zafi." Dakta ta sa dariya ta ce, "Haba ƙanwata, me ya abin tsoro? Ai yanzu kuma kin wuce wannan gurin, ba na so ki zama raguwa a gidan mijinki. Ki daure, idan ya zo da buƙatarsa ki karɓe shi hannu bibbiyu." Girgiza kanta ta shiga yi tana goge fuska, ita yaushe za ta iya da wannan masifar. Gabaki ɗaya ma tsoronsa take ji a cikin zuciyarta. Dakta ta miƙe da faɗin, "Ina fatan kin ɗauki shawarwarin da na baki." Ɗaga kanta ta yi kawai don saboda dakta ta fita ta bata guri, saboda maganar da ta faɗa ta sanya tana jin haushinta. Sai ka ce wata dabba wacce bata san ciwon kanta ba za ta sake yarda ya yi wani abun da ita. Ai komai za a yi sai dai a yi, ba za ta sake bari ya yi ba. Dakta ta kama hanya ta fita daga ɗakin tana mamakin halin ƙuruciyar yarinyar. Yana ganin Dr. Sa'adatu ta fito daga ɗakin sai ya miƙe yana kallon ta. Kai kana kallon yanayin da ya nuna za ka fahimci cewa yana buƙatar ƙarin bayani daga bakinta. Dr. Sa'adatu ta yi murmushi cikin nutsuwa ta ce, "Yallaɓai, ka kwantar da hankalinka. Amarya bata ji ciwo ba kamar yadda kake tunani. Lafiya gurin yake, amma dai duk da haka yanzu za mu je famasi da kai. Akwai magungunan da za ta ɗan sha za su ɗauke mata raɗaɗi da zugin da gurin yake mata." Ajiyar zuciya ya ajiye ya ce, "To alhamdulillah, bari na duba ta na fito." Dakta ta ce, "To babu damuwa," fuskar ta ɗauke da murmushi. Ta samu guri ta zauna tana kallon sa ya nufi ɗakin. Sai ta ji tana sha'awar ina ma ita ma ta kasance a matsayin matarsa. Don ta lura shi ɗin mutum ne shi mai tsananin kula da iyalansa ta kowane ɓangare. Addu'a ta yi a matsayinta na bazawara kan Allah ya ba ta miji kwatankwacinsa. Naja'atu kuwa bayan fitar dakta daga ɗakin, zanin jikinta ta kwance ta buɗe cinyoyinta gaba ɗaya, ta ɗan zame fan ɗinta ya sauka daidai cinyoyinta. A Hausarta wai gurin ta buɗe ya sha iska, a ganinta rufewar da ta yi shine yake sanyawa yana ƙara yi mata zafi. Ai kuwa yana shigowa da abin da ya tozali kenan. Tsigar jikinsa sai ta wani tashi, ya yi saurin kau da kanshi, jiki a mace ya ƙarasa bakin bed ɗin. Ita kuwa sai jan zaninta take tana ƙoƙarin rufewa haɗi da ɗauke kanta. Sam ba ta son kallon fuskarsa. Ya jima tsaye a kanta yana kallon ta tana ta kici-kici. Jan zani ta rufe sai ya sunkuya ya yi mata rumfa. Numfashinsu ya dinga haɗuwa. Goshinta ya sumbata cikin taushin murya ya ce, "Sannu kin ji? Zai daina yi miki zafi insha Allahu. Kuma na ji daɗi sosai. Dakta ta yi min bayani cewar baki samu matsala ba. Yanzu za mu je tare da ita domin a kawo miki magani wanda zai taimaka miki gurin ɗauke zafin da gurin yake." Bata ce masa uffam ba sai ma wasu hawaye da suke ƙoƙarin zubo mata. Sam ba ta so tana shaƙar numfashinsa, gashi ya wani sunkuya mata a jiki.
Jin bakinsa ta yi kan leɓunanta yana lasa da harshensa, sai gaggawar juyar da kanta. Tana jin mugun mugun mamakin abin da yake mata. Gaba ɗaya ma ta lura da shi ya manta matsayinsa a gurinta. Abin da ya ga dama kawai shi yake yi. Tsayuwarsa ya gyara yana kallonta da idanunsa da suka soma russunawa. Ya ce, "Me kike so na kawo miki ki ci? Na san dole kina buƙatar abinci." Uffam bata ce masa ba, ya ce, "To tunda ba za ki yi min magana ba, idan na dawo zan maimaita abin da na jiya." Ta yi saurin kallonsa bakinta na rawa, girarsa ya ɗaga mata yana so ya tabbatar mata da maganarsa. Da ƙyar ta ce, "Ko ma me ka siyo zan ci. Don Allah kada ka kuma wani abu da ni, zan iya mutuwa." Ya murmushi yana shafa gemunsa haɗi da yi mata kallon ƙasa-ƙasa. Ya ce, "Ba na jin zan iya yi miki alƙawarin abin da kike so. Yana da kyau ki zama jaruma mai ɗaukar kowace irin lalura. Wannan abun ba zai sanya ki mutu ba, sai dai ma ya ƙara miki lafiya." Wannan maganar da ya yi ta sa ta ji wani tsoronsa ya shige ta. Murya na rawa ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, kada ka ƙara yi. Wallahi ba zan iya ba." Tausayi ta bashi ganin har ta soma hawaye kuma ya hango tsantsar tsoronsa a ƙwayar idonta. Sai ya ce, "Daina kuka, ba zan sake ba, shi kenan ko?" Ta ce, "To ka rantse da Allah." Maganar sai ta bashi dariya, ya ce, "Ba sai na rantse ba, tunda na yi miki alƙawari shi kenan. Ki kwantar da hankalinki, ki daina kuka." Kanta ta shiga ɗagawa tana kallon sa, wai so take ta tabbatar da gaskiyar maganarsa. Shi kuwa hularsa da ke saman kansa ya gyara ya kama hanyar fita daga ɗakin tare da faɗin, "Sai na dawo ko?" Kallo ta bi shi da shi tana jin tsana da tsoronsa na sake ƙaruwa a cikin zuciyarta. Hakika da tana da yadda za ta je ta fake, to da ta gudu gabaki ɗaya sun neme ta sun rasa. Halisa da Dakta ɗin ya samu a falon suna hira. Yana fitowa Halisa ta ƙura masa ido, zuciyarta na ta farfasa. Shi kuwa nan da nan ya daidaita nutsuwarsa, cikin dakewa ya kalli Dr. Sa'adatu da faɗin, "Muna iya tafiya yanzu?" Dakta ta kalli Halisa tana ɗan murmushi ta ce, "To madam, Allah ya ba mu alkhairi." Ciki ciki ta ce, "Okay." Ya kalle ta tare da karantar yanayin da take ciki ya ce, "Zan ɗan fita, sai na dawo." Iskar da yake ma bata kalla ba don wani irin mugun haushinsa take ji. Gani yadda yake ta wani rawar jiki, ko magana zuwa kasuwa ma baya yi. Suna fita ta miƙe ta nufi ɗakin da ta ɗauki wayarta ta shiga sanarwa da Yaya Ramlatu halin da ake ciki. Yaya Ramlatu ta ce, "Halisa, ki rabu da ni na ji da baƙin cikin da ke damuna." Halisa ta ce, "Me ya faru da ke, yaya?" Yaya Ramlatu ta yi kwafa cikin tsabar ɓacin rai ta ce, "Matsiyaciyar yarinyar nan Naja'atu ita ce ta kai ƙarata gurin Alhaji da Hajiya. Yau da safe sai ganin ɗan aike ne, ko da na je gidan Alhaji bai yi min da sauƙi ba, rufe ni yayi da faɗa sosai. Hajiya har da cewa duk sanda na sake zuwa gidanku ba ta yafe min ba." Halisa ta ce, "Lallai al'amarin Malam Baba ya yi tsanani, to ni ma nan a cikin matsala nake, don gaba ɗaya na kasa gane kan mai gidan tun jiya da ya kwanta da yarinyar. Ya zama sakarai, sai rawar jiki yake yi, ya ma kasa zuwa kasuwa, gaba ɗaya ya lalace a gindin yarinyar." Yaya Ramlatu ta ce, "To ke yanzu wane mataki za ki ɗauka dangane da faruwar hakan?" Halisa ta ce, "Kawai so nake na samu malamin da zai yi min aiki a kansa. Gabaki ɗaya a zare masa sha'awarta a zuciyarsa, ko kuma idan ya je zai sadu da ita gabansa ya mutu ya ƙi aiki." Yaya Ramlatu ta ce, "Wannan aikin ba mai wuya ba ne matuƙar za ki fito da kuɗi. Ni kuma zan ba ki goyon baya, don ni ma abin da yarinyar ta yi min ya sa gabaki ɗaya na sake tsanarta." Ta ce, "Wallahi idan zan samu malamin da zai yi min wannan aiki ko nawa ne zan biya shi." Yaya Ramlatu ta ce, "Shi kenan, yanzu zan kira 'yar Shagamu a waya. Zan faɗa mata duk abin da ke faruwa. Na san za ta kai mu inda buƙata za ta biya." Halisa ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "To sai na ji daga gare ki. Yaya Ramlatu, na gode." Salama suka yi da juna, kowanne ya kashe wayarsa cike da mugun nufi. Bayan fitarsa daga ɗakin, bacci mai nauyi ne ya ɗauke ta. Sai ji ta yi ana shafa mata tafin ƙafafuwanta haɗe da shafar ƙafafunta. Buɗe ido ta da sauri, ganinsa zaune dab da ita ya sa ta zabura da sauri za ta miƙe zaune. Ya riƙe hannunta cikin lafazi mai daɗi ya ce, "Yi hankali, ki sa nutsuwa, kada ki fama ciwon naki." Maganar tasa ya sa ta tuna abin da ke da akwai. A hankali ta saukar da ƙafafunta ƙasa tana so ta miƙe tsaye. Ya kama hannunta suka miƙe tare. Kamar mai koyon tafiya suka nufi toilet, brush ta suka fito tare. Zama ta gefen bed tana jin yadda cikin da ke murɗa mata, yunwa take ji sosai. Idonta ne ya sauka kan ledar Oasis da ya shigo da shi. Ɗauka ya ya miƙa mata da faɗin, "Ki ci abincin sai ki sha magani ko?" Karɓa tai tana ƙoƙarin sauka ƙasan kafet, shi kuma sai ya shiga duba maganin da dakta ta bashi. Abinci ta ci sosai ta haɗa da lemo mai sanyi, lokaci guda ta dawo cikin hayyacinta.
Ganin ta samu nutsuwa sai ya miƙa mata maganin da ruwan da ke hannunsa. Kamar za ta fashe da kuka ta karɓa tana jujjuya maganin a hannunta. A rayuwarta ta tsani haɗiyar ƙwaya, ya ce ki sha mana. Kin tsaya kina kallon sa. Ɗaya bayan ɗaya ta sha maganin tana wani yamutsa fuska. Ya ɗan sassauta murya wanda idan ba ita ɗin ba babu mai ji. Ya ce yanzu sai shiga ruwan zafi ko? Tsintar kanta ta da kallonsa domin ita wallahi abin da yake mata mamaki yake bata. Tsakanin jiya da yau duk ya canja magana ma. Magana ma wannan idan zai yi mata da wata irin murya ta musamman yake mata. Babu abin da yake bata haushi da shi sai munafikin kallon da yake mata ta ƙasan ido. Kawai ta shiga bin bayansa da kallo a lokacin da yake ƙoƙarin shiga toilet ɗin. Minti 10 ya fito yana kallon ta ya ce zo mu je ki shiga ko? Ta miƙe a hankali don ita ma tana so ta shiga ruwan zafin ko ta samu sauƙin wani abun. Ya nufe ta yana tattare hannun rigarsa ya ce ki cire kayan jikinki sai ki ɗaura towel sai kin fi sakewa. Kafin ta ce wani abu ya sa ta a jikinsa yana ƙoƙarin kwance mata zani. Da sauri ta ce zan iya cire kayana don Allah ka ƙyale ni. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.